إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani a rubuce, babu wani bala'i da Allah subhanahu wa ta'ala ya taɓa jarrabar wannan al'umma da shi a wannan yanki namu na yammacin Afirka sama da waɗannan mutanen. Ko ce wannan mutumin. Wannan mutumin da kuke gani yana daga cikin manya-manyan musibu da manya-manyan bala'i'ika da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da su. Wannan zindiki, maƙiyin Allah, maƙiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, mai yaƙar addinin musulunci da kuma faɗa da addinin musulunci, mu ma in Allah yadda yanda ya sa abin nan kafar wando ɗaya da addinin musulunci, yana yaƙar abin da manzan Allah ya zo da shi, yana yaƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yaɗa kafirci da shirka cikin al'umma. Mu ma haka za mu ci gaba da yaƙar wannan zindiki har numfashinmu na ƙarshe, har lokacin da Allah zai ba mu ikon yin numfashi na ƙarshe wanda daga shi za mu bar duniya. Ba za mu ɗaga ƙafa akan waɗannan tsinannu zindiƙai maƙiyan Allah ba. Jama'a, mun yi bayani a karatunmu da ya gabata, mun ja baƙi mun fassara daga littafin wannan zindiki cewa ga wani ɓatanci da zagi da ya yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har yanzu iyakacin bincikenmu a tarihi na arna da mushrikai, wallahi tallahi, iyakacin bincikenmu ba mu samu wanda ya taɓa gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan maganar ba. Iyakacin ɗan bincikenmu, iyakacin ƙoƙarin da muka yi, wallahi tallahi, ba mu samo cewa a tarihin musulunci akwai wanda ya taɓa yin ƙazafi ga manzan Allah ba. A tarihin mushrikai da kafirai ba mu taɓa samu akwai wanda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa da wata ‘ya mace ba tare da akwai aure tsakaninsu ba, sai wannan zindiki. Za ku yi mamaki jama'a, magana ce mai nauyi. Wallahi tallahi, cewa yayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa da wata ‘ya mace kuma babu aure a tsakaninsu. Sun haifi ɗa kuma ɗan gaba da Fatiha. Wa yake magana? Yana magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu. Da haka jama'a, idan muka ɗau zafi kan waɗannan zindiƙai, musamman wannan zindiki Inyas, idan muka ɗau zafi kan wannan zindiki, muna tsine masa albarka, muna bayanin kafircinsa da ɓarna da ya yi a addinin musulunci, da ɓatar da al'umma, da dilmiyar da su, da halakar da mutane. Idan kuka ga mun ɗau zafi, ku dinga yi mana uzuri jama'a. Idan muka ɗau zafi muna maganganu kan waɗannan zindiƙai, da Allah jama'a ku dinga yi mana uzuri. Na rantse muku da Allah, abin da ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka iya maimaitawa ba saboda nauyin maganar. Kuma a tarihi na maƙiyan Allah, a tarihi na mushrikai da arna, ba a taɓa samun wanda ya yi ƙarfin halin jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan maganar da Inyas ya faɗa a matsayin tafsirin Ƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa daga wata ‘ya mace ba tare da akwai aure tsakaninsu ba. Qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi. Ɗa ne aka same shi gabanin a yi aure tsakanin uwarsa da ubansa.
Ya sunan ɗan, ya sunan kuma iyayen? Ya sunan ɗan? Kaga ɗan shege kenan. Ya sunan iyayen? Iyayen da suka haifi ɗa kafin a samar da aure a tsakaninsu, mazinata kenan. Wannan maganar ita Inyas ya jingina kai tsaye, ba kwana ya jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To waɗannan zindiƙai, waɗannan cikakkun la'antattu, su ne za su iya buɗe baki idan ana maganar wato sanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ana maganar matsayin manzon Allah, ana maganar darajar manzon Allah, waɗannan tsinannu ya kamata su sa baki. Jama'a da Allah, kafin mu yi nisa barin karanta muku maganar, bari ku ji. Gashi wannan juz'i na 6. Da Allah wanda bai da littafin ya zo nan kasuwar Kurmi ya sai littafin, ya nemi fi Riyadut Tafsir na wannan zindiki Ibrahim Inyas. Idan ka samu littafin, ka ɗauki juz'i na 6, ka buɗe shafi na 184. Ka buɗe shafi na 184, za ka yi mamaki. Za ka yi mamaki jama'a, za ku yi mamaki, za ku ce ba ku taɓa tunanin waɗannan mutane kafircinsu ya kai su faɗi irin wannan muguwar magana su jingina ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Abin da yake cewa a shafi na 184, ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kun ji nan? To wannan na farko saba wa ijma'i ne na musulmi gaba ɗaya. Yace wai Annabi Isa alaihi salam, wai mahaifinsa, babansa mahaifi shine Annabi Muhammadu. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahaifin Annabi Isa. To abin da musulmi suka yi ijma'i akai shine Annabi Isa Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi daga mahaifiyarsa Maryam ba tare da mahaifi ba. Zalika Isa ibn Maryama qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Ijma'i na musulmi na duniya shine Annabi Isa Allah ya halicce shi ba tare da mahaifi ba. Duk wanda ya jingina mahaifi ga Annabi Isa, to wannan yana ƙoƙarin ƙaryata Alƙur'ani, yana saɓa wa ijma'i na musulmi. Ba iya wannan shine bala'in da yake cikin maganar Inyas ba. Jama'a ku yi haƙuri ku ji bala'in da maganar Inyas ta ƙunsa. Yace fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Yace Annabi Isa babansa na haƙiƙa, Annabi Isa yana da mahaifi, kuma mahaifin nasa shine Muhammadu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace li hadal qurbi, saboda dangantaka ta ɗa da uba da take tsakanin Annabi Muhammadu da Annabi Isa, Annabi Muhammadu shine uba, Annabi Isa shine ɗa, ma kana bainahuma nabiyyun. Shi yasa za ku ga babu wani annabi tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa, saboda Annabi Muhammad shine baban Annabi Isa, inji Inyas. Sai ya ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Inyas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai auri mahaifiyar Annabi Isa a gidan aljanna. Wannan bai inganta ba, ruwayoyi ne munkarai, ba su inganta ba. Amma duk ba a nan bala'in yake ba. Sai ya ce wa adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walada. Sai ya ce mu al'adar mu at-tazwiju aure yasbiqul walada, ana yin aure kafin a samu haihuwa. Sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mahaifiyar Annabi Isa Maryam kenan, su ɗaya suka fara samu kafin su yi aure. Kun gane jama'a abin da Inyas yake faɗa? Yace adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walada. Yace al'adar mu aure ake fara yi kafin a samu ɗa. Sai ya ce walakin hadhal walada, sai dai wannan ɗan da Annabi Muhammadu ya haifa daga Maryam, wato Isa kenan, wanda ɗan gidan manzon Allah ne, manzon Allah ne babansa, Maryam ce ba tare da aure ba, iyayensa Annabi Muhammadu da Maryam.
Yace walakin hadhal walada, sai dai wannan ɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifa daga Maryam, wulida qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, an same shi kafin a samu aure tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku faɗi wannan magana ku maimaita, ku ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Shafi na 184, juz'i na 6, fi riyadu tafsir na Shehu Burema Inyas. Ku ji wannan muguwar magana, ku ji wannan muguwar magana. Inyas yana faɗinta, yana maimaita ta, yana tabbatar da aƙidarsu da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zagin da babu wani kasurgumin arne, babu wani cikakken mushriki a tarihin duniya da ya taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan zagin. Babu wanda ya taɓa yi wa manzon Allah irin wannan zagi wanda Inyas ya yi masa. Manzon Allah ya auri mace, kuma kafin ya aure ta sai da ya fara haihuwa da ita. Manzon Allah yana da ɗa wanda matar da ta haifa wa manzon Allah wannan ɗa ta haife shi babu aure tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma daga baya za su yi auren. Walakin hadhal walada yasbiqu tazwija, wannan ɗa ne wanda an same shi kafin Fatiha. Annabi Isa, inji Inyas, ya ce Annabi Isa ɗan shege ne, inji Inyas, Allah ya tsine wa Inyas albarka. Ya ce kuma wai mutanen da suka yi zina aka samu Annabi Isa, wai Annabi Muhammadu ne da Maryam. Tsinuwar Allah ta tabbata akan Inyas da duk wanda bai fita daga ɗariƙar Tijaniya ba. Allah ta'ala ya haɗa su baki ɗaya ya tsine musu albarka. Fayarkumuhum jami'an fayaj'aluhum fi jahannama. Waɗannan matsiyata maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani ɗan Tijaniya ma wanda yake da kunya, wanda ya isa mu ce a yi maganar ilimi a ɗebo littattafansa a karanta? Akwai ɗan Tijaniya a faɗin duniya? A faɗin duniya akwai ɗan Tijaniya da zai iya ɗaga mana yatsa? Akwai wani tsinanne a cikin ɗariƙar Tijaniya da za mu yi magana ya ɗaga yatsa? Mu da muka sa akwai littattafan ɗariƙar Tijaniya waɗanda ba na jin ko abin nan Ra'asul Jarima yana da waɗannan littattafan. Ba ma jin ko wannan tsinannen tsoho mai ɓatar da al'umma na nan na Bauchi ɗin nan. Wallahi tallahi akwai littattafan da mun mallake su, ba ma tunanin wannan matsiyaci ya same su game da Tijjaniya. Da haka wani ɗan Tijjaniya ne, waɗanne ƙananan yara ne a Tijjaniya? Mu a Tijjaniya waye sa'an mu a wannan tafiya ta kafirci, wannan tafiya ta ƙiyayya da Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Akwai tsinannen da zai iya tattauna da mu daga Tijjaniya? Akwai wanda zai kare mana wannan maganar ya tabbatar mana cewa manzon Allah ya haihu ba tare da aure ba, kamar yadda Inyas ya faɗa? Ɗayan biyu ne, ko dai ku zo ku tabbatar mana cewa Inyas ɗin nan zindiki ne kuma babu ku babu shi, saboda ga maganar da ya faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma kuna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku zo mu haɗa a tsine wa Inyas albarka, a bayyana wa al'umma cewa zindiki ne maƙiyin Allah, ga wani baƙin zagi da yayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fata muna fahimta. Ko kuma ku zo ku kare mana, ku tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zina da Maryam alaiha salam, ya haifi Annabi Isa, amma daga baya za su yi aure. Amma dai sun haifi Annabi Isa ba tare da aure ba, kama yanda Inyas ya faɗa. Akwai wani la'antacce a faɗin duniya daga ɗariƙar Tijjaniya da zai iya tattauna da mu akan wannan? Akwai wanda zai iya tattauna da mu akan wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya baki ɗaya a faɗin duniya duka? Ku duba, ni maganar ce take ba har yanzu kaina ya daina ɗaurewa akan maganar. Har yanzu kaina ɗaurewa yake yi. A'a, a'a, fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Annabi Isa babansa na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu. To wali sallallahu alaihi wasallama ya ce wali hadha alqurbi ma kana bainahuma nabiyyun. Saboda wannan kusanci da dangantaka cewa Annabi Muhammad shine uba, Isa kuma shine ɗa. Ma kana bainahuma nabiyyun, babu wani annabi tsakaninsu. Sai ce wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama bi ummihi fil janna. Manzo Allah zai auri mahaifiyarsa a gidan aljanna. Sai ya ce wa adatuna nahnu at-tazwiju yasbiqul walada. Mu al'adar mu ana fara yin aure ne kafin a haifi ɗa. Wai al'ada ce ma wannan. Inyas, a fara yin aure kafin a haifi ɗa, wannan addini ne ko al'ada? ‘Yan Tijaniya, a fara yin aure kafin a haihu da ‘ya mace, a fara aurarta, a ƙulla aure, a zo a kawo sadaki, a ɗaura aure, wannan addini ne ko al'ada? Me amsar ku ‘yan Tijaniya? Inyas ya ce adatuna, Inyas ya ce al'ada ce, ba ma addini ba ne ma ɗaura auren. Da haka za a iya fara ka nemi mace ka fara haihuwa da ita, daga baya sai a ɗaura auren. Saboda ɗaura aure kafin a samu ɗa al'ada ce, in ji wannan zindiki. To duk ba wannan ne ma tashin hankalin ba, sai ce walakin hazal walada, sai dai wannan ɗa shine Annabi Isa, wulida, an haife shi qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa. Kafin mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa aka haife shi. Ba aure tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa lokacin da aka aure shi. Waladun yasbiqu tazwija. Annabi Isa ɗan gaba da Fatiha ne, inji Inyas. Tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta dukkanin halitta ta tabbata ga duk wanda ya faɗi wannan magana ko yadda da ita. Duk mai wannan aƙida, duk mai wannan aƙida ta zagin annabawan Allah, duk mai wannan aƙida wacce Inyas ya rubuta, duk wanda ya ƙudirce wannan aƙida, tsinuwar Allah da ta mala'iku ta tabbata a gare shi. Ula'ika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Ina fata muna fahimta, wane ne zai iya kare wannan maganar? Wane ne akwai wani tsinanne la'antacce a duniya da zai tabbatar mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa daga wata ƴa mace ba tare da akwai aure tsakaninsa da ita ba? A duk duniya akwai wanda zai tabbatar mana cewa Annabi Isa ɗan zina ne? Waɗanda suka yi zina sun yi zina ba tare da aure ba, da mahaifiyarsa da mahaifinsa sun haife shi ba aure tsakaninsu. Duk duniyar Tijjaniya akwai tsinanne la'antacce da zai tabbatar mana cewa Annabi Isa ba Annabi Isa ɗan zina ne, kamar yadda Inyas ya faɗa? Waladun yasbiqu tazwija, ɗa ne da aka haifa kafin a ɗaura aure. Yanda Inyas ya faɗa, duk Tijjaniya wa zai iya yarda da wannan maganar? Wane ne a Tijjaniya ya yarda da wannan aƙidar zai tabbatar da ita? Muna gaya muku jama'a, muna maimaita muku cewa wannan Tijjaniya da kuke gani zindiƙai ne, na rantse muku da girman Allah. Ba gashi ba wannan mutumin da muke magana Ibrahim Inyas da shi Tijjani, Ahmadu Tijjani na Maroko, me Gumari ya faɗa ne? Me Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari me ya faɗa a kansu? Gumari faɗan ɗariƙa fa, malamin ɗariƙa, malamin ɗariƙa ya wallafa littafi akan Tijjani da Inyas, ya ce zindiƙai ne, ya ce wallahi ba su da alaƙa da musulunci, in ji Gumari, in ji Gumari, in ji Gumari cikin littafinsa menene al-ifada lissa'il mustafid. A cikin wannan littafi nasa, Gumari ɗan ɗariƙa ya ce mutanen nan zindiƙai ne. Ya ce Allah ya jarrabi yammacin Afirka da waɗannan tsinannu zindiƙai, ba su da alaƙa da musulunci, in ji Gumari ɗan ɗariƙa. To kun ji abubuwan da suka bayyana daga waɗannan shehunai na ɗariƙar Tijjaniya, abubuwa ƙazamai na kafirci na zindiƙanci, wanda babu wani musulmi da yake shakka akan kafircinsu da zindiƙancinsu. Ni abin da yake ban mamaki shine waɗannan 'yan Tijjaniya, duk yanda muke neman a nemi wani tsinanne a cikinsu ya zo ya kare mana waɗannan aƙidu nasu na zagin Allah, na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a samu.
Duk yanda muke bara mi ta magiya, muna neman ya za a yi a samu wani cikin Tijjaniya ya yadda mu ido biyu da shi, ya kare mana abin da Tijjaniya ta rubuta na zagin Allah da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani ɗa cikin Tijjaniya tsinannu, akwai wani la'antacce da zai kare mana ya tabbatar mana cewa manzan Allah yana da ɗa wanda ya haife shi ba tare da an ɗaura aure tsakaninsa da mahaifiyar yaron ba? Akwai wani ɗa da manzan Allah ya haifa ba aure tsakaninsa da uwar yaron? A Tijjaniya akwai wannan aƙida a rubuce, ana buga waɗannan littattafai ana sayarwa, kuma kuna ganin akwai wanda ya isa ya hana mu bayani? Akwai wanda ya isa ya hana mu bayani? Sannan a faɗin Tijjaniya, Tijjaniya bata haifi ɗan da zai iya tarar mu a tattauna da shi a ilmance akan waɗannan abubuwan ba. Idan ba su san abin da littattafan nasu suka ƙunsa, ba su san addinin su ba, su zo mana su tambaye mu, mu musu bayanin abin da addinin su ya ƙunsa. Haka ya rubuta, haka ya faɗa, ya ce fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Ya ce mahaifin Annabi Isa shine Annabi Muhammadu. Ya ce li hadhal qurbi ma kana bainahuma nabiyyun, saboda dangantaka tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad babu wani annabi tsakaninsu. Wa tazawwaja sallallahu alaihi wasallama. Da Allah jama'a barin haska muku dai ku gani. Jama'a ku taya ni karantawa, gashi nan. Ku taya ni karantawa Suratul Tahrim. Suratul Tahrim, ku duba ku gani. Shafi na 184. Ku taya ni karantawa. Yace fa Isa abuhu haqiqatan huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kuna gani jama'a? Yace Annabi Isa babansa na haƙiƙa, babansa na haƙiƙa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga a nan ya ƙaryata Qur'ani, ya ƙaryata Qur'ani, ya kuma wato saba wa ijma'i na malaman musulunci. Ya ƙaryata Qur'ani, ya saba wa ijma'i. Me ijma'in? Ijma'in shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Isa alaihi salam an haife shi ba tare da mahaifi ba. Mahaifiyarsa Maryama alaiha salam ta haife shi ba tare da mahaifi, ba tare da yana da uba ba. Annabi Isa bai da uba, kuma mahaifiyarsa Maryama alaiha salam tsarkakakkiya ce, Allah ya tsarkake ta, ba zina ta yi ba. Isa kalmar Allah ce, Annabi Isa kalmar Allah ce, wa ruhun minhu, kalmar Allah ce kuma ruhi ne daga Allah. Ka gani? Sai ya ce tazawwaja sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah ya zai auri bi ummihi, zai auri mahaifiyar Annabi Isa fil janna, a gidan aljanna. Sai ya ce adatuna, ya ce mu al'adar mu, nahnu mu, at-tazwiju yasbiqul walada, aure ake fara yi kafin a samu ɗa. Sai ya ce lakin hadhal walada, sai dai shi wannan ɗa da aka haifa, wato ɗan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifa shine Annabi Isa, ɗa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wulida, an haife shi ne qabla an yatazawwaja abuhu bi ummihi, kafin mahaifinsa ya auri mahaifiyarsa. Sun samu ɗa kafin su yi aure. Abuhu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummihi kuma Maryama alaiha salam. To kafin a samu aure tsakaninsu suka zo suka samu haihuwa. Sun samu haihuwa babu aure tsakaninsu. To don girman Allah jama'a, tunda kuke kun taɓa ganin zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kai wannan? Tunda kuke jama'a kun taɓa ganin wanda ya taɓa wato nausa a shari'a ya zabga zagi da ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama irin abin sallallahu alaihi wasallama irin wannan zagin? Wane ne ya taɓa zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan zagin da in ya saye masa?
To tsinuwar Allah da mala'iku da halittu baki ɗaya ta tabbata akan wanda ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tare da aure ba, wanda ya ce manzan Allah ya haihu ba tare da aure ba, ko kuma aka faɗi wannan magana ya yadda da ita ya goyi bayanta. Allah ya haɗa waɗannan mutane ya tsine musu albarka duniya da lahira. Tunda muke ba mu taɓa jin zagi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kai wannan ba. Tunda muke ba mu taɓa jin baƙar magana ta zagi da cin mutunci da aka taɓa yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi. Tunda Allah ya aiko manzan Allah ba a taɓa zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan zagin da Inyas yayi ba. To kaga dole ne a yi wa al'umma bayani, a tabbatar wa jama'a cewa waɗannan mutane zindiƙai ne. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, wallahi tallahi ba ka da wani uzuri cikin ɗariƙar Tijjaniya. In kana cikin waɗanda ake yaudarar ku ana ce muku ɗariƙar Tijjaniya salatin annabi ne da istighfari, a daina shan taba, a daina. Idan wannan maganar suka gaya maka ka yadda ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, to ina gargaɗinka, ina jan kunnanka, wallahi tallahi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya suke yi. Salatin annabi yana cikin addinin musulunci, yana cikin Qur'ani. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatin annabi yana cikin Qur'ani, biyayya ga iyaye tana cikin Qur'ani, abin nan zikiri yana cikin Alƙur'ani. Tijjaniya babu abin da yake cikinta sai zagin Allah da zagin manzan Allah. Ƙarya suke yi, maƙiyan Allah ne, cikakkun zindiƙai ne. In ba haka ba, ga ma a Najeriya, ga su a Najeriya, idan suka fasa haɗa mana zama, duk wanda aka ce a zo a zauna da waɗannan zindiƙai a tabbatarwa da al'umma kafircinsu, wallahi ba su yadda ba, tsakanin mu ko su, duk wanda ya ƙi yadda, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya muna na ƙarshen sa, Allah ta'ala ya rusa shi. Ku zo mana mu tabbatar wa al'umma abin nan da ake rabawa jama'a kai, ana ɓata wa mutane lokaci. Ba ɗan da Tijjaniya ta haifa ɗan halak wanda za ta aiko mana ya kare mana waɗannan aƙidu nata na zagin Allah da ɓatan.